أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ɗan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan lokaci za mu ƙara shiga cikin abubuwan da aka san mu muna gudanarwa, musamman na mu'ujizar Alƙur'ani a cikin halittar ɗan adam, wanda ya yi daidai da a ce mun zaƙulo waɗansu fa'idoji masu fa'ida, wanda fa'idarsu za ta ba wa gangar jikinmu ingancin lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya yi umarni da a yi duba da nazari akan abin da ya shafi halittar sammai da ƙasai, da kuma duba da nazari na halittar gangar jiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ina cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fil ardi ayatin lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ubangiji ya ce, wa fil ardi ayatin lil muqinin, ƙasa wato cikakkiyar aya ce ga masu sakankancewa akan Ubangijin da ya samar da sammai da ƙasai, shi ya cancanta a bautawa. Sai ya ce, wa fi anfusikum afala tubsirun, ba za ku yi duba da nazari akan gangar jikinku ba, yaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da ita, kuma yaya take gudanar da ayyukanta a jikinka, kuma ta yaya take kamuwa da matsala, sannan ta yaya ake iya ba ta gudunmawa don samun waraka. Idan muka dubi ɗaya daga cikin tsare-tsaren da muka riga muka wasafa su, wanda muka ɗauko magana akan mahul izam. Aka ce mahul izam, wato shine nukha'ul azam, ana nufin ɓargo, ɓargo wanda ya zama kamar ɗance wato majina ne na ƙashi, ta haka yake komawa kai tsaye zuwa wato wani maiƙo. Babu shakka wannan halitta Allah ya gwada buwayarsa da girmansa da ikonsa wajen inganta lafiyar gangar jiki, musamman na farko a ce abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lulluɓa wa shi wannan ɓargo shine ƙashi. Mun yi bayani dangane da abin da ya shafi ƙashi. To, a yanzu ya kamata mu ɗauki abin da ake kira sala tsokan naman gangar jikin ɗan adam. Babu shakka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da ɓargo, sai ya ƙaddara wannan ɓargon shi ke ɗauke da ƙashi, ya kuma ƙaddara ƙashi shi ike ɗauke da zubin tsokan nama. To menene zubin tsokan nama? Zubin tsokan nama shine system ɗin da ainihin Laraba sai kiransa jihazul adali amami wal khalfi, wanda Bature ya kira shi da muscular system front and back, wato zubin tsokan nama ta gaba da ta baya. Wannan tsokan nama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ta, to ita ce kusan a ce wato halittun da ke iya ba wa ɗan adam Wato ai take iya ba wa mutum ayyuka, wato ta ke iya taimakawa wajen tafiya, ɗauka, motsi da sauran abubuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara wannan zubin tsokan naman ta guri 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 da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin inganta ta. To, a gangar jiki, a tsokan nama, akwai jagora. Za mu fara da ita. Aka ce jagora, wato ina nufin gudan ƙwallon zuciya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi a cikin ƙirji a matsayin gudan tsokan nama. Idan muka duba cikin wato hadisai da maganganu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, za mu gano cewa zuciya tana daga cikin muhalli wanda ike mai banƙaye. Wato aka ce mai banƙaye, wato wata halitta ce wacce take da bayar da gagarumar gudunmawa wajen ba da gudunmawar motsi da inganta sauran jijiyoyi, wacce ta zama tamba a jikin ɗan adam, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta, ya ɗora mata nauyin zagayawa da jini a cikin jikin ɗan adam. Duk da cewa jini ba daga jikinta ike ba, ba daga nan ike samuwa ba, amma ita Allah ya hukunta wajen kwararawa gangar jiki da zagayawar gangar jiki wato wa jini, ta yadda kowace gaba za ta samu ingancin lafiya. Har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana cewa samun nutsuwarta, samun lafiyarta ita ce nutsuwa ta gangar jiki, inda Ubangiji yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani da Allah, zukatansu suna samun nutsuwa da ambatan Allah. Ubangiji ya ce, ku zo ya ku al'ummar duniya, ku ji, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Babu shakka, idan har ka bi hanyar da za ka iya samarwa da zuciyarka nutsuwa, to dukkan gangar jikinka zai samu nutsuwa. Saboda me? Samun ingancin lafiya na wannan gabar. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga mata stamp da inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha jasadi kullu wa iza fasadat fasada jasadi kullu, ala wa hiyal qalb. Annabi ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Sai ce ala wahiyal qalb, ma'ana ita ce zuciya. Zuciya yana da kyau ya kai ɗan adam ka tsarkake ta, yana da kyau ya kai ɗan adam ka taimaki kanka da ingancin samun lafiyarta. Babu shakka, mutum da ya zama wanda wato i zama munafiki, wanda i zama mara gaskiya, wanda ya zama mai hasada, wanda ya zama mai ƙeta, wanda ya zama ainihin mai shirka da Allah, wanda ya zama wato mai ƙetare iyakar Ubangiji, Allah ya ce ga yadda za a yi, kai kuma ka ƙetare wannan ka ƙyale ta, to zuciyan nan tana iya samun wato mummunan haɗari ta yadda har za ta iya samun rashin lafiya. Rashin lafiyar zuciya yana daga cikin miyagun cututtuka a jikin ɗan adam. Misali, zuciya tana iya daskarewa da baƙaƙen abubuwa, wanda wannan baƙaƙen abubuwan za su zama cushewarta. Yayin da ka damu zuciyarka da take buga jini, to jini zai iya daddaskare mata a cikin cikinta, za a samu abin da ake kira blood clotting. Haka kuma idan aka samu jakin na zuciyar nan, To za ka ga ɗan adam ya zama abin tausayi. Ciwon zuciya yana sanya wato wani irin ƙwarzaba a zuciya da zazzaɓi da ciwo da ɓangaren hagunsa idinga bugawa, heart beating ina pat pat pat. Wani lokacin ma har ya zamana cewa wato ka samu damuwar da jikinka zai iya kumbura, sashin fuskarka dama da hagu, sashin ƙafarka, sashin hannunka, duk ina nuna wato rashin lafiyar zuciya da kumburinta da rashin aikinta, ko ta zama overworking ko ta zama slow working, a ce tana aiki da gudu ko kuma a ce tana tafiya kaɗan kaɗan, wanda ba haka ake buƙata ba, ana so ta sama wato madaidaiciya. Ana iya samun abubuwan da za a wanke zuciya kai tsaye idan tana da rashin lafiya. Wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce karatun Alƙur'ani, yawan ainihin tuna Allah da yawan zikiri ta fanni-fanni, yawan istighfari, hailala, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya sa ingancin lafiyar zuciya. Ta haka ake iya samun haɗari. Yau a ce ba manya ba, ƙananan yara ma na iya samun mummunan hawan jini, wanda wannan hawan jinin na iya haddasar da abubuwa masu yawa. Ta haka hawan jini ke iya haifar da rashin lafiya na sashen jiki gaba ɗaya, wanda hawan jini na iya janyo shuga, wani lokacin shugan na iya janyo hawan jini. To idan har aka samu matsala na ciwon zuciya, akwai abubuwa wanda za mu duba da nazari a kansu bayan ambatan Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da a yi shi. Akwai kuma abin da ake kira ilaj. Aka ce ilaj su ne maganin da za su iya wanke zuciya bayan zikirin Allah da sauransu. To za ka iya ɗaukan sinadaran da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara su don samun inganta lafiyarta. Akwai bincike na ainihin kimiyya ya tabbatar mana da ciwon da ake kira endocarditis, akwai exocarditis, akwai myocarditis. Wato wannan wasu zazzaɓi ne ko wani rashin lafiya ne ko wani infection ne da ke kama cikin zuciya, ko kuma shimfiɗar salar tsokan nama na tsakiya, ko kuma mayafin ita zuciyar. Haka take iya ba wa gangar jiki ƙwarzaba da kumburi da ciwo da kasala da sauransu. To idan ka samu wannan, akwai ainihin furen ayaba. Ina yawan buga misali da shi ba don komai ba, saboda siffar furen ayaba ya yi daidai da gudan ƙwallon zuciya. Malaman kimiyya suka ce in dai za a dinga shayin ainihin garin ganyen, ko in ce garin furen ƙwallon ainihin ayaba, banana flower, to zai iya zama ya inganta wannan zuciyar. Ta haka malaman kimiyya suka ce idan za a dinga amfani da wannan banana flower, shine furen ayaba, za a yanka shi a dinga tafasa shi ana bawa waɗanda suka zama adapted wajen shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kayan maye, in dai za a dinga basu, da yardar Allah zuciyar za ta wanke duk wani abubuwan da suke ɗauke da shi na kayan shaye-shayen nan, na kayan mayen nan, to za ka ga Allah ya raba su da shi. Haka kuma idan ya bayyana cewa mummunan hawan jini ya kama mutum wanda ike nema i bashi haɗari ta yadda zai iya samun attack na paralysis. Misali, a zo a ce daga bugawar zuciya ka samu kumburi, ko kuma ka samu ciwon kai wanda zai iya zama tafasa ko rashin sukuni na ƙwaƙwalwa, to yaya za a yi? Akwai abin da za a yi amfani da shi. Mukan iya ba da fa'idoji wanda za a iya bawa gangar jiki gudunmawa. Wato bincike ya nuna cewa tafarnuwa da jan soɓo, tafarnuwa da jan soɓo, yayin da mutum zai iya haɗa shi, Tafarnuwan nan ɗanya ce ko kuma a tafarnuwan nan busasshiya ce, za ka haɗa ta da jan soɓo, ka dinga tafasawa, ka mai da shi kamar misalin lemo kana sha. To in Allah ya so ya yarda, za ka samu gagaruman nasara wajen inganta aikin zuciya. Babu shakka akwai abin da ake kira alkamun da Larabci. In ka tambayi ɓangaren wajen da ake sai da magunguna na Islamic chemist, shine in ka ce a baka alkamun. Wani malami marubuci na kimiyya yake cewa da za ka samu garin alkamun, mutum ya zo maka ina da ciwon zuciya, tana ƙwarzabaka, tana bugawa, ka kasa sukuni, har ma rashin bacci, da za ka ɗebi garin ɗan ƙaramin ka ɗebe shi a hannu, ka danƙe shi, ka zuba shi a baki, ka dinga tsotsarsa, ka zauna cikin minti 15 ce ne da mara lafiya ya zauna, ka ɗiba ka bashi alkamun sunansa. In dai zai dinga tsotsa yana haɗiyar ruwan, yana tsotsa yana haɗiyar ruwan, cikin minti 15 zai ji zuciyarsa tana sauka, tana daidaita, tana daidaita, tana daidaita, tana daidaita, sai ka ga mutum ya samu ingancin lafiya. Babu shakka irin waɗannan fa'idoji da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu, to muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya taimake mu akan wannan. Da waɗannan kalmomi za mu iya cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.